Abin da ke faruwa yanzu a duniya shine wani al'amari ne wanda za a ce na abin kunya wanda Amurka take ciki a yanzu, kuma ba abin mamaki ba ne duba da irin shugaba da take da shi, wato shugaba Trump, wanda salon mulkinsa wato wani irin mulki ne wanda muke ce ma a fannin bincike na tsaro muke kiranta realism, bi ma'ana shugabanni wanda gimshiki na zama ko kuma na wato tabbatar da mulki shine ƙasa ta shirya a kan yaƙi. So don haka Amurka an gina ta ne akan abu guda biyu, da diplomasiya da kuma yaƙi. Yaƙi ya fito ne a ƙarƙashin jam'iyya ta Republican, kuma demokradiyya ita ce wato tubali na ita fatin Democrat, wa'inda su 'yan diplomasiya ne masu amfani da hikima wurin sasanta duk wani rashin abin nan, rashin jituwa tsakanin ƙasa da ƙasa. To ba abun mamaki ba ne Amurka ta hau kujerar naki. Kaga kaman kafin shi mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya ba da bahasin abin da ya kai shi, shugaba Trump ya yi bayanai wanda wato na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ko za a samu ƙasashen duniya da yawa waɗanda za su bi bayan Amurka na cewa ta hau kujerar naki, ba ta son a samu wato ƙasashe na dindindin guda biyu tsakanin Falastinu da Isra'ila. Abin da shi yake so shine Isra'ila ta mamaye Falastinu, sannan ta yi mulki ko kuma ta mulki wannan gaɓar da na West Bank ko kuma na Gaza, inda tana tunanin cewa Iran tana ainihin wato goyon bayan 'yan tada zaune tsaye, bi ma'ana Hamas kenan. To shi dama mutum ne wanda tunaninsa akan yaya za a yi amfani da ƙarfi na soji ko kuma a yi amfani da yaƙi wurin samo maslaha, shine abin da muke kira realism.